Muna halka ta shida. Idan masu sauraro suna tare da mu, a halkanmu na baya mun kammala magana akan tarihi na wato Qabil da Habil, 'ya'ya na Annabi Adam alaihi salam, da abin da ke ƙunshi a cikinsa na darussa. A yau, kamar yadda muka faɗa, za mu fara kissan Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam annabin Allah ne, manzon Allah ne, baɗaɗi ne na Allahu subhanahu wa ta'ala. Cikin tarihinsa akwai darussa masu yawa, domin mutum ne jarumi, mutum ne gwarzo, mutum ne da ya yi faɗa da shirka ya kuma ƙalubalanci masu yinta. Mutum ne da ya tashi a cikin bi'a wanda ba a bautan Allahu subhanahu wa ta'ala. Amma tun yana ɗan ƙaraminsa Allah ya haskaka mishi cewa babu wanda ake bauta mishi sai Allah shi kaɗai, ba tare da an haɗa shi da kowa ba. Annabi Ibrahim alaihi salam ya fahimci haka wato cikin halittun Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya gansu da idanunsa. Shi dai an haife shi ne a wani gari da ake kiranta Aura. Wannan gari tana cikin ƙasan Iraki a yanzu. Mun sani cewa ƙasar Iraki dama a irin wancan lokutan ta shahara da irin waɗannan abubuwa na bauta ma rana da wata da taurari. Annabi Ibrahim alaihi salam ya samu mutanensa cikin bautan gunki, hatta mahaifinsa Azara ya shahara da san'anta gunki da kuma sai da ita. Waɗannan gumaka aslan suna yin su ne a matsayin su ne wakilan allolinsu na sama. Alloli na saman nan su ne rana, su ne wata, su ne taurari. Galibin taurari waɗanda suke bauta musu taurari ne waɗanda suke a sayyarat, masu tafiya, in su tauraron Zuhra wadda tana da haske ƙwarai da gaske, ita ce tauraruwa wadda take fitowa bayan faɗuwar rana ta ɓace bayan awa ɗaya ko awa ɗaya da rabi, tsanani zuwa awa 2. To irin waɗannan taurari masu ɓacewa to suna da makamantansu wanda suka giggina musu wato makamanta. In ka zo a ƙasa za ka ga gunki, za a ce maka wannan shine wakilin tauraruwa Zuhra, wannan shine a tauraron wakili kaza, Zahara, waye ga su nan dai duka taurari da suka kasance suke bauta musu. Annabi Ibrahim alaihi salam ya fara gwagwarmayarsa wato tun daga gida. Ya fara gwagwarmayarsa tun daga gida, wato ya fara da mahaifinsa Azara, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya mana cikin Alkur'ani: isqala Ibrahimu li abihi Azara atattakhidhu asnaman aliha inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin. Wannan ita ce shimfiɗa da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi Alkur'ani game da gamamman magana da Annabi Ibrahim ya yi wa babansa da mutanensa, wanda kuma an zo an fassale waɗannan maganganu filla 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 filla. An fassale bayanansa tsakaninsa da mahaifinsa, tattaunawansa da shi, an fassale bayanan da'awarsa tsakaninsa da mutanensa. To kissa Annabi Ibrahim ya daga cikin mafiya girman kissoshi cikin Alkur'ani, sai sa an maimaita shi wurare daban-daban a cikin Alkur'ani, ba don komai ba sai don ya jagoranci tabbatar da tauhidi, wanda ko duk zai jagoranci tabbatar da tauhidi to dama dole ya tabbatar cewa akwai ƙalubale mai yawa a kansa. Amma abin da zai baka mamaki, Annabi Ibrahim alaihi salam san bai yi hayaniya ba. A yadda ya jagoranci tabbatar da tauhidin nan, ya jagorance shi da salo daban-daban masu banƙaye, usulubai waɗanda suka dace wajen isar da saƙo da da'awa, da juriya da haƙuri, har ma in ya kama da hijira, barin garinsa, barin yankinsa gaba ɗaya, duk ya yi haka don ya samu ya cimma wannan manufa da Allah ya ɗaura shi a kai. Kuma sai da Allah ya masa tukuici da waɗansu ƙarfafan abubuwa saboda juriyarsa, saboda sadaukarwarsa, saboda bin salo waɗanda suka dace wajen ganin ya isar da addinin Allah subhanahu wa ta'ala. Waɗannan darussa ne da za mu zo mu dube su daga ƙarshe a cikin tarihin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam.
Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya yi ta nazari cikin sararin samaniya game da hudowar rana da faɗuwarta, game da fitowar taurari, game da fitowar wata. Duk yana kallon su a matsayin cewa waɗannan halittu ne na Allah waɗanda kuma suna cikin gagarabadau. To yaya za a yi yanzu wato ya fuskanci masu bautan waɗannan abubuwa ta hanyar musu wa'azi da hanyar musu nasiha? Sai ya fara da ce musu, to ni ina ganin abin da ya kamata, su waye suke bautan tauraron zara? Aka ce ga su nan nan. To ko mu yadda cewa abin bautan mu tauraron zara ne? Suka ce sun yadda. Ok, to yau mu zauna domin mu roƙi tauraron zara. Suka zauna bayan magrib, bayan awa ɗaya tauraron zara ya zo ya ce to yanzu a fara kiranta, ina take? Sai aka ce ta ɓata. Sai ce to ba zai taɓa yiwuwa ba, ba za mu bauta ma abin da in mun tashi kiransa ba mu san inda za mu same shi ba. Saboda haka masu bautan tauraron zara yanzu su sun shiga garari, domin an zo neman Allahnsu, Allahnsu baya nan. Saboda haka Annabi Ibrahim ya ce to ina wanda suke bautan wata? Aka ce su ma ga su nan. Ya ce to babu damuwa, kuma za mu samu rana da da mu zo mu kira Allahnku domin mu bauta mishi. To kamar yadda aka sani, ita wata takan riƙa fitowa ce 'yar ƙarama har sai ta girma zuwa 15, 16 ga wata ta gama girmanta. Daga nan sai ta koma ainihin wato a raguwa. To ita ma haka ya mata, sai lokacin da ta zama tana ɓuya ba a maganinta, wato lokacin da ta tasan makarewa, daga lokacin sai zo ce a zo a neme ta, ita ma aka zo aka samu ba ta nan. Hakan nan rana, ya ce ina masu bautar rana? Aka ce ga su nan. Ya ce to ya kamata mu kira abin bautanmu na rana. Sai da rana ta faɗi sai ya ce a yi addu'a. Ina rana take? Babu rana. So sai ce duk ya bar bautan waɗannan kuma ba zai sake bauta musu ba. Kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya mana cikin Alkur'ani, wa kazalika nuri Ibrahim malakuta samawati wal ard wa liyakuna minal muqinin. Allah ce haka muka gwada ma Annabi Ibrahim halittunmu na sararin samaniya domin ya zama cikin masu tabbas game da addininmu. Falamma janna alaihi layl ra'a kawkaban qala hadha rabbi. Lokacin da dare yayi sai ya kira masu bautan taurari ya ce wannan shine ubangijinmu? Suka ce shine ubangijinmu. Ya ce to babu damuwa, yanzu zuwa an jima kaɗan mu zo mu kira shi. Da aka zo sai aka samu wannan tauraron na zara ba ta nan. Shine falamma afala qala la uhibbul afilin. Sai ce a to ni kuwa ba na son ubangijin da ba da a same shi ba. Falamma ra'a alqamara bazigan, yayin da ya ga wata ita ma ta fito wato ainihin a fili, qala hadha rabbi, ya ce to wannan ita ce abin bauta na? Suka ce ita ce. Qala falamma afala, lokacin da aka tashi kiranta ita ma sai aka samu bata nan. Qala sai ya ce da su la in lam yahdini rabbi la akunanna min alqawmi dhallin. In dai ba Allah ne ya shiryar da mu ba to tabbas za mu zama cikin mutane waɗanda suke batattu. Falamma ra'a shamsa bazigatan qala hadha rabbi hadha akbar. Ce wannan shine abun bauta? Aka ce shine. Ya ce kuma ma shine mafi girma daga cikinsu. Aka ce haka ne. Sai ya ce to za a kira shi. Kafin a kira kuma rana ya riga ya faɗi, shi ma babu shi, an shiga dare. Falamma afalat qala ya qaumi inni bari'un mimma tushriku. Ya wannan ya zo ne da da'awa wadda ake kiranta aklaniya, wato a hankalce ya gwada musu cewa waɗannan abubuwan da kuke bauta musu wato ba suna existing ne dimun da'iman ba. Idan ko da su kuka dogara aka zo kuma lokacin da ba su nan, to wa za a kira? Saboda haka ya ce musu to gaskiya ni kam na barranta da dukkan abin da kuke bautawa. Illallazi fatarani fa innahu sayahdin, sai dai wanda ya kage halitta na shi kan zai shiryar da ni. Wannan yana gwada mana cewa lallai dole ne mu rinka nazari akan abubuwa, musamman a fage na da'awa, wajen ganin cewa mun nazarci yadda za mu iya fuskantar dukkan mutum da yadda ya zo. Ba wai salon da'awa salo ne guda ɗaya ba, a'a, yana da muhimmanci dukkan wani mai da'awa ya karanta abin da malamai suka faɗa a cikin littattafansu na sakafatu da'awa.
Don mutum ya gane yadda zai iya fuskantar kowane abu. Yanzu Annabi Ibrahim ya zo da sigan sallamawa, sai suka karɓe shi. Yayin da ya kafa musu kusa, ya tabbatar musu da cewa waɗannan ba abin bauta ba ne ta hanyar a aikace, to yanzu ya sa musu shubuha, ya sa musu shakka akan abin da wato suke yi. Wannan ya gwada cewa tsari ne da ya kamata duk mai da'awa ya yi la'akari da shi. Annabi Ibrahim alaihi salam, za mu ga ya fara tun daga farkon tashinsa, daga gwagwarmaya wato ainihin ya fara ga waɗannan mutane wanda suke bautan rana ko suke bautan ainihin wata ko kuma suke bautan taurari. Ana gwada mini lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Abin da muka faɗa na daidai, Allah shi ba mu ladansa. Abin da muka yi shi bisa kuskure, Ubangiji ya fi mana. Allah ya sa mu yi tarayya cikin lada. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.